Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. So kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za a cire warin albasa a jikin kwanuka. Misali uwar gida ko in ce amarya ko wace ce ma, mace, duk wata mace dai, idan misali kin yi abinci da albasa a kwano, kin san wasu ba sa son warin albasa. So kuma kwanon nan sai dai zo yana yin warin albasa. So ya za a yi ki cire wannan warin albasan, shi ne za mu faɗa a wannan bidiyon. In dai kwanon ki in kin dafa abu kin sa abu mai albasa, kuma in kin wanke shi dai albasan nan tana tashi, ko tukunya ne ko plate ne ko wani abu ne wanda kika zuba abun albasan yake wannan warin albasan, to ga wannan hanyar da za ki yi amfani da ita ki cire wannan warin albasan daga jikin kwanon cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Wada'u Jahun. Ni likita ne na gargajiya kuma na ƙware wajen ba da magani na cutar ciwon hanta wadda ake kiranta hepatitis. Hepatitis ta kasu zuwa nau'i-nau'i. Akwai hepatitis A, B, C da D. Amma yawanci hepatitis B da C shine aka fi samu a ƙasarmu. Hepatitis A da D an fi samun sa a ƙasashen Turawa. Akwai alamun da yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar hepatitis nan. Alama ta farko ita ce zai na jin gajiya ga baki ɗaya a jikinsa. Alama ta biyu shine jin ciwo a ɓangaren dama, haƙarƙarinsa a ɓangaren dama. Alama ta uku shine yin abin da ake kira jaundice, ma'ana idonsa ya yi zabibi, fitsarinsa ya yi kala, fatarsa ma ta yi kala. Wannan duk alamu ne na cutar ciwon hanta. Amma mafi girman hanyar da za a gane mutum yana ɗauke da wannan cuta shine ta hanyar yin gwaji. Duk wanda ya ji yana jin alaman nan, ina ba da shawara ya je a gwada shi a tabbatar yana ɗauke da wannan cuta, sannan sai ya tuntuɓe mu mu ba shi maganin nan zai sha ya warke sarai.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda za su ce yadda a cire warin albasa a jikin kwano ko a jikin wani abu da ake amfani da shi, ko tukunya ko kofi ko wani abu dai. Kasantuwar wasu ba sa son warin albasa, an wai wasu za su wanke su wanke amma ya ƙi fita. So in Allah ya yarda ga wannan hanyar da za a yi amfani da ita. Idan misali kina da kwanon ki da yake warin albasa, albasa tana tashi a jikin kwanon nan, so yanda za ki shine za ki samu ruwa ki tafasa, sai ki zuba gishiri. Idan kika samu ruwa ki zuba shi a tukunya, ki zuba gishiri, ki tafasa wannan ruwan. Idan kika tafasa wannan ruwan, so sai ki zo ki zuba a cikin kwanon. Wannan tafasasshen ruwan da kika dafa na gishiri ki zuba a kwanon, in ya ɗan jiƙu ki wanke kwanon da shi. In Allah ya yarda in dai kika yi haka, to za ki ga kin cire wannan warin albasan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.